Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 12. Nora ta ɗago da kanta tana son ƙare musu kallo, amma kwarjininsu ya wuce dukkan yadda take tunani. Sunana Nora, sunan ƙawata Justina. Mun taso a unguwar Magajiya. Justina yarinya ce mai kyau da ilimi, yanayinta ya fi kama da Fulani, ya sa mutane daban-daban suke cewa suna son ta. Tun tana yar ƙaramarta, abin mamaki har da Hausawa. Hakan ya sa iyayen Justina suka dage a kanta, kasancewar suna son ta kamar su kashe kansu. Komai suka samu, ita suke siyowa. Justina 'yar gata ce, ta taso cikin so da ƙaunar iyayenta. Sun ci buri akan iliminta. Haka kullum sai sun kai ta wajen addini mu an yi mata addu'a, saboda suna ganin idan mutane na kan yarinyarsu. Asalin su 'yar Zangon Kataf ce, amma an ce asalin mamanta 'yar Adamawa ce. Wata rana muna tafiya hanyar dawowa daga makaranta, wani saurayi ya tare mu ya ce yana son magana da mu. Sai ki tsayawa. Haka saurayin nan kullum idan muna hanyar dawowa sai ya biyo mu, tun ba ma tsayawa har ta koma tana sauraron sa. Na yi mata magana, na ce Justina, a ba addini ki ɗaya da mutumin nan ba, ba addini ki ɗaya da mutumin nan ba, me zai sa ki tsaya kina kula shi? Kin san halin iyayen, idan suka ji yadda suke son ki sai sun bata miki rai. Ban taɓa bani amsa ba, amma na ga tana murmushi. Sai daga baya na san sunan saurayin Sani. Haka Justina ba ta da hira sai na Sani. Daga baya ta gaya min tana son Sani. Na damu sosai, haka ina tsoron kada iyayenta su sani, shi yasa nake ba su wajen hira daga nesa da gidanmu. Sani yana Justina yana son aure ta, amma yana son ta musulunta. Ita kuma ta gaya masa gaskiya, addinin shi baya burge ta, ba za ta musulunta ba. Idan Justina za ta kama hannun Sani, sai ya gaya mata addininsa ya hana haka. Hakan ya taɓa yin tafiya, ya daɗe bai dawo ba. Ranar da ya dawo, ta ruga za ta rungume shi saboda farin ciki, amma sai dakatar da ita. Ya gaya mata shi addininsa bai amince masa da aikata hakan ba. Da haka ya fara jawo hankalinta, har ta fara zama tana jin abubuwa akan addininsa. Ya ci gaba da ce mata, addinin addini ne mai sauƙi, a wajen jarabawa ce kaɗai mutane suke faɗuwa, imanin su yake rauni. Bayan nan na sa ya sa ta koma gida tana tunani. Da ya je gidansu take bani labarin, na yi mata faɗa, na jawo hankalinta akan kada ta yarda iyayenta su. A hankali shigar ta fara koma irin ta addinin musulunci, tun iyayenta ba sa kula, har hankalinsu ya dawo kanta. Ba ɓata lokaci suka ɗauke suka yi ta wajen addu'a. A ganin su wani abu ne ya shige ta a kanta. A maimakon abin ya ragu, sai ya ci gaba da ƙaruwa. Haka yasa duk suka tsananta bincike, suka sa aka kama Sani har tsawon kwanaki 2 yana kulle. Justina ta yi kuka, ta ƙi ci, ta ƙi sha, shi kuma ya ƙi amincewa a sanar da kowa. Wani lamari sa Justina kwanciya ciwo har sai da aka sake shi. Bayan ya fito ne ya ce neman hanyar da zai sake ganin Justina, amma abin ya faskara, domin ko makaranta an hana ta zuba. Ni nake kai mata wasiƙa, idan ya rubuta sai ta bayar ta amsa in kai masa. Justina ta rame, ta lalace, amma kuma iyayenta ba sa tausaya mata. Babanta ma ya ce gara ta mutu da ya ganta tana cikin musulunci. Rana ta ƙarshe ne ta gudu sai ta samu Sani. A ranar ma ni na raka ta. Ya kama hannayenta a karo na farko ya ce, Justina, daga yau sunan ki Saudat, kin ji? Zan ɗauke ki in kai ki wurin wani babban malami domin ya musuluntar da ki. Ki daure, komai zai zo mana da sauƙi, kin ji? Babu musu ta amince masa. Suka je wurin malamin, ya gaya masa dokokin shiga musulunci, ta ce ta yarda. Sannu a hankali ya mai da ita gidansu ba tare da an san ta fita ba. Ta koma tana yin addini a ɓoye. Haka duk lokacin da za su haɗu da Sani, nake haɗa yadda haɗuwarsu za ta kasance. Sani ya taimaka sosai wajen koya Justina abubuwan addininsa. Da yake yarinya ce mai ƙwaƙwalwa, nan take ta kwashe dukkan bayanansa har aka zo gabar aure. Ya tabbatar mata da zai aure ta, zai ɗauke ta kai ta wajen babban yayansa. Haka suka shirya suka tafi wajen yayansa, sai dai ya ɓoye masa sauya addinin da ta yi zuwa nasa, kasancewar ya san halin yayan akwai tsauri da ƙin addinin da ba nasa ba. Don haka ya sa alkhairi ya nuna masa zai tura a nema masa aurenta. Sai dai suna fita daga gidan, yayan ya sa aka bi bayan su aka gano komai akan Justina. Da aka gaya wa yayan, hankalinsa ya tashi jin cewar ba addinin su ɗaya ba, amma kuma da yake yana da irin nasa burin, sai ya share ya bar Justina. Justina ta je ta nemi gafara iyayenta, ta ce musu ba za ta ƙara ba. Haka yasa suka amince da ita, suka ƙyale ta ta ci gaba da zuwa makaranta. A hanyar dawowar mu ne aka sace mu da ni da ita, aka Sanya mu cikin mota sai wani gida. A nan wurin mutumin da yau Justina fyaɗe. Tana kuka aka ɗauke mu aka dawo da mu inda aka kawo mu. Justina ta yi kuka, ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ni nake ba ta haƙuri da kuma gaya mata ta kira Sani ta gaya masa komai. Sai ta ce min, "Nora, kin san waye ya mun haka? Yayan Sani shi ya aikata mun haka. Ba zan iya gaya wa Sani ba, ko na gaya masa ba zai yarda ba. Ya gaya min yayansa malami ne, me yasa zai mun haka? Yanzu Nora, ya zan yi?" Na ce mata ta yi shiru ta bar magana. Abu kamar wasa sai da yayan Sani ya sa aka sace musu uku. Yana biyan buƙatar sa da Justina. Al'amin da yake jin sunan Justina din yana ɓata masa rai, ya dube ta yace, "Anti, please ki kira ta da Saudat ɗinta." Kowa ya kiɗa kansa don sun fi gamsuwa da Saudat ɗin fiye da Justina. Nora ta iya kanta. Nora ta ɗaga kanta ta ci gaba da magana tana hawaye. Ana haka kawai sai ga ciki. Ta shiga cikin tashin hankali da bayyana cikin nan. Haka ta gaya min ba za ta iya zubarwa ba, domin an gaya mata hukuncin wanda ya zubar da ciki tamkar ya kashe rai ne. Babu yadda ban nuna mata irin matsalar da za ta iya shiga ba, amma ta ki amincewa magana ta. A lokacin da iyayenta suka ankare, sai suka yi mata dukan tsiya, suka kore ta. Ni na ɓoye ta a gidanmu, na sa aka nemo Sani. Ta fito tana kuka, ta gaya mashi komai, sai ya gaggaya mata magana, ya zage ta, da kuma ce bai yarda fyaɗe aka yi mata ba. Zai ta nemi wanda ya mata ciki, amma kar ta sake tunowa da wani mai suna irin nasa. Roƙon duniyan nan mun yi wa Sani, amma ya ƙi taimaka mata. Ita kuma ta ƙi gaya masa wanda ya yi mata haka. Sai take ganin wani al'amari ne mai girman da bai kamata ta ji ba. Da farko a gidanmu ta fara zama, iyayena suka kore ta, shi ne ta bi titi. Saudat ta sha wahala a duniya, ta koma bara, tana samun abin da take ci. Duk da haka tana nan a cikin musulunci, kullum da dogon hijabinta, har sana'ar wankin mota ta yi domin ta dinga samun abin da za ta. Daga baya ne mutane suka ankare da cikin da ke jikinta. Daga baya ne da mutane suka ankare da cikin jikinta, shine musulmanku suka tsane ta, suka ta tsani duniya gaba ɗaya. Hakan yasa ta je har gidan yayan Sani ta ba da saƙo a bashi. Wannan lamari ya ɗaga hankalin yayan Sani har ya aiko mata da barazana. Haka ta ci gaba da renon cikinta cikin wahala da ƙuncin rayuwa, shi kuma ya ci gaba da farautar rayuwarta. Allah ya bashi ikon cimma burinsa na ganin ya kashe ta. Wannan shine abin da na sani akan Saudat. Idan an gaya muku wani labari saɓanin wannan, to ƙarya ake. Wannan na gaya muku a yanzu shine gaskiya. Sultan ya sauke ajiyar zuciya ba yadda ya kamata ba. Kin san waye yayan Sani? Kin taɓa ganin sa? Me yasa ya kafa miki doka yake bibiyar rayuwarki? Ajiyar zuciya ya ƙwace mata, ta ce, ban taɓa ganin sa ba, ban san shi ba. Duk abubuwan da yake yana turowa ne, kamar kullum da aka kashe Jos. Kamar kullum da aka kashe Jos, ku yi haƙuri, aka kashe Saudat, sai aka ce ba a gawanta ba. Haka ba a san me ya biyo bayan kashe ta da aka yi ba. Shi ne yake zargin ta gaya wanne kamar yadda ta yi ta aiko masa da barazana akan cikinta da kuma cewa za ta tona masa asiri. An duba kayanta babu wasu hujjoji, da haka aka biyo ni gida. Aka yi bincike a gida na aka babu komai. Daga nan aka yi min gargaɗi da za a iya kashe ni da har na kuskura na faɗa wani abu. Iyayen Saudat sun yi kuka, sun so su ga gawanta su samu. Sun yi da na sani, yanzu haka babanta yana kwance yana fama da ciwon zuciya saboda rashin ƴarsa. Amma ni har yanzu ban taɓa ganin sa ba, ko sunansa ban sani ba. Ku yarda da ni, ba zan yi muku ƙarya ba. Sultan ya bugi bango da ƙarfi, yana jin babu ma amfanin wannan tatsuniyar. Shi Sanin ya za a yi mu gan shi? Girgiza kansa ta yi, ban san yadda za a yi ku gan shi ba, amma akwai abokinsa wanda shi yake haɗa mu da shi a duk sanda nake son ganin shi. Zan je in nemo shi, sai ya gaya mai ganin inda za mu same shi. Sultan ya da kai yana duban ta. Za mu mayar da ku gidanku, za mu sa 'yan sanda su kula shige da ficen ku. Ina buƙatar sanin inda zan je in ga Sani a kwana 2 kacal. Kada ki wuce hakan. Maganar miliyan 1 ku da muka yi muku alƙawari, 'yan sanda mu za su tafi da ku da kuɗin sai ku yi amfani da su. Ya zama dole mu gano wane ne azzalumin da ya aikata wa Saudat fyaɗe ya kuma aikata aka kashe ta. Sai da aka fice da su kafin suka zuba juna ido da alamar sun rasa mafita. Ashman ya fara magana yana duban su. Zan watsa hotunan Saudat a duniya. Zan rubuta muna neman wanda ya kashe ta. Akwai kyauta mai tsoka. Bayan nan da wasu kwanaki zan watsa hotunan Nasirin da Nofal in kuma ambata babban kyauta ga duk wanda ya sa ya gansu. Mahabub ya dube shi a tsanake. Menene fa'idar yin haka?
Aslaf ya zare gilas ɗin idanunsa yana sake duban Ashman. Idan aka yi hakan, Ashman, za a samu matsala. Wanda muke nema zai gane magana bata mutu ba. Daga nan za mu fara wasan ɓuya. Al'amin ne girgiza kai ya ce, tabbas zai iya ankarewa da muna neman sa, ko ya gudu, ko kuma ya sanya mu fara farautar juna. Haisam ya ce, zai fi kyau mu fara gano wane ne Sani, a ina za mu gan shi. Barista Tajuddin idanunsa yana kan laptop, ya alama shi ba zai yi korafin ba. Sultan ya zare gilas ya ce, abinda Ashman yake faɗa akwai alamun hakan za a yi. Yanzu lalube muke a duhu, a yanzu ne za a fara wasan. Kawai ya gudu a cikin daji, mu kuma mu yi farautarsa. Idan muna bin sa ɓoye, za mu cigaba da samun matsaloli. Gare ya san muna neman sa, a hanyar guduwarsa ne za mu iya gane shi. Ashman ya ce, very good mutumina, hasashe na kenan. Idan muka sa hoton Saudar, za mu yi amfani da kalamai wajen jawo hankulan jama'a kan abin da ke faruwa. Daga nan hankalinsa zai tashi, zai fara farauta a Nora. Ita ce macen da yake da tabbacin in har hukuma ta gana da ita, kashinsa ya bushe. A lokacin da za a kawo Nora farmaki, mu kuwa mun ɗauke su daga wurin. Haka yaranmu za su yi ta kula da motsin kowa. Tarko za mu kafa masa, insha Allah za mu kamo shi. Amma idan aka ce a nemo inda Sani yake, amsar ita ce babu wanda ya san a wata duniyar Sani yake ciki yanzu. Kun ga ashe wahala za mu ci gaba da sha har mu ji mun gundura da abin. Ku bar min wannan aikin a hannuna, ni na san yadda zan yi, sai mu dage da addu'a domin ba a fara ba, yanzu dai za a fara wasan. Wannan bayanai na Ashman da Sultan ya gamsar da kowa, haka kowa a wurin ya jinjina kaifin tunaninsu, haka suka tashi taron, kowa ya kama gabansa. Duka abubuwan da Ashman ya tsara, ya tsara su ne tare da taimakon Sultan. Cikin ikon Allah aka buga bayanai akan mutuwar Sauda, yadda aka kashe ta, da kuma yadda ake neman Nora da kuma wanda ya kisa. Ganin Nora kaɗai ne zai iya sa a gano waye kisan nan. Hankula sun tashi, yanayi ya sauya, wurare sun canza, haka sun ɗauke Nora da mijinta. Abin mamaki da al'ajabi, sai gashi an shiga an sace Nora da mijinta. A lokacin da 'yan sanda suka nasarar kamo wanda ya je da niyyar yin kisan, sai dai yin hakan ya ƙara tada hankalin wanda ya aikata wannan mummunan aikin. Haka ƙarin jin daɗinsa bai bari wanda ya tura sun san fuskarsa ba, bare har a ambaci sunansa a police station. Wahalar duniyar sun sha a wurin Sultan, amma babu takamaiman bayani. Wannan abu ya ƙara jefa Sultan a cikin dogon tunani. A kwanaki biyun nan babu ranar da ba zai mafarkin Nasirin ɗinsa a cikin wahala da masifa ba. A cikin garin nan na Kaduna, Sultan ne tsaye yana ƙarewa gidansu kallo da har sun mance da wata Nasirin da ta yi rayuwa cikinsa. Yana shiga ya samu babu kowa, don haka ya kwanta. Wani irin barci na babu gaira babu dalili ya kwashe shi. A katon falon da shigowarsu kenan ya samu Abban zaune a falo ya ƙura TV idanu. Ita ko Umma sai aikin masifa take tana yi tana ƙarawa. Cike da mamaki ya shigo falon. Ya shigo falon sai ya dubi Umma, sai kuma ya dubi Hafsa da take kuka kamar ranta zai fita. Yawwa, gara da Allah ya kawo min kai, ba zan iya ganin wannan tashin hankalin ba. Abba ya dube ta cike da takaici, wanda hakan ke nuni da idan ba asiri ake banka masa ba, to Allah ya kuɓutar da shi. Kada ki kuskura ki sa min ɗa a cikin shirmanki da 'ya'yanki, ba su ba ne 'ya'yan so. Alhamdulillah, tun yaran nan suna ƙanana ake gargaɗin ki da ki daina zagin 'ya'yan wasu, amma kika sa wa kunnen ki auduga kika so shi. Ke ba ki son mazinaci ko? Ki tsani zina, 'ya'yan zina ba su isa su zauna a cikin gidanki ba. Har sai kika kora su suka bi duniya. Yau ga 'yarki da ɗan zina a cikinta, kuma wallahi ba mai zubar da cikin nan sai an haife shi. Aka ba mu matakin da zan ɗauka. 'Yarki ce, ki dai da kika ga dama da ita. Dama 'ya'yan so ai ƙarshen su kenan. Sultan da ya zo irin jiri mai ƙarfi ya shige shi, ya faɗa cikin kujera cikin wani irin jiri wanda bai san da ya zauna ɗin ba. Ina ta kallon Hafsat kallo na tsoro da firgici. Hafsat ta ɓata wayanta, amma bai ga laifin kowa ba sai laifin mahaifiyarsa, mace mai tsananin son kanta. Sai Allah ya nuna mata ishara tun a gidan duniya. Yana son ya yi magana, Abban ya ɗaga masa hannu, babu ruwanka, ban kuma yadda ka yi magana ba. Ka zuba musu idanu su ƙara can. Ai kaf zuri'arsu babu mazinaci, don haka babu wani yaro da ya isa ya aikata zina a gidan Hajiya Salma. Sosai ya miƙe ya dinga kifa mata mari yana ƙwallo da ita, domin da yake gare ya kashe ta da ga irin wannan abun kunya. Firgigit ya farka daga irin baccin da yake, jikinsa duk ya jike da gumi. Idanunsa ya watsa akan Hafsa wadda ta zo tashinsa.
A ɗimaice ce, ke zo nan, uban me yake jira baki fitar da mijin aure ba? So yake ki gama zama mama a gida kafin ki aure. Hafsa ta turo baki tana mamaki, nawa take da har za a yi mata aure yanzu. Shi dai Sultan ya kasa dawowa hayyacinsa da irin mummunan mafarkin da ya akan Hafsa. Haka sai kallon cikin ta yake kamar mai son dole sai ya tantance cikin gare shi ko kuwa sharrin mafarki ne. Turƙa shi. Duk ranar da Hafsa ta yi cikin shege babu ko kwanta ma kashe ta Umma za ta yi ta huta. Ya fi kowa sani da Umma ta tsani zina, ko da yake tsaron na a jinin ziyarar Umma yake, kaf ɗinsu ba su ƙaunar mazinaci. Ya matso inda suke, ba su ƙaunar mazinaci, ya matso inda suke, ya sa kullum a cikin tsaftace kansu suke. Nasirin ta farka cikin dare tana ja da baya. Haka hawaye masu yawan gaske suke zuwa daga idanunta. Tabbas ta ji hannayen wani a jikinta, amma ko bata san wane ne ba. Sannan tana tabbacin Mansur baya gidan. Asali ma ya mata sallama da zai iya tafiya. Idan wani ne ya shigo, ina masu tsaronta? Lalibawa sai tana neman Naufal, bata ji shi ba. Ga hoton mutum a ɗaki. Cikin ko ta fara ƙwalla ƙara. Naufal, ji ta an toshe mata baki sai da ba za ta iya kwacewa ba. Tashin hankali ya sake bayyana a bisa dakalin fuskarta. Da ƙarfi ta daddage ta ingije shi ta yi hanyar waje da gudu, sai dai bata sani ba. Ta doshi bango ta buga kanta da ƙarfi. Tsananin azabar da ta tsarga mata ya sa ta ja da baya, duk da haka bata zai ƙoƙarin ficewar ba. Hannunsa ya sa ya dawo da ita baya, yana ƙoƙarin bankare ta, tana son yin ihu, babu dama, a kuma ƙarfinta ya so makarewa. Mutumin da ke kwance a kanta ya ji an buga masa wani sanda mai girma da kauri, da ƙarfi ya riƙe kansa sannan ya ɗago yana muzurai. Naufal ya zaro dukkan idanunsa. Mansur, kai ne? Kai tafiya? Kai da kai tafiya, yaushe ka dawo? Har kake ƙoƙarin kashe Nasirin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasirin, Mansur ne ya zo ke son naka sa miki rayuwa. Ai na gaya miki mutum nan baya son, amma kika nuna min ƙarya nake. Gashi ai shi yake baki wahalar nan. Nasirin ta shafi goshinta da yake mata raɗaɗi. Naufal, ai Mansur baya garin nan, ya aka yi dawo? Mansur, baka so na ka fita da ni daga wannan gidan? Wallahi na gaji. Mansur ya ɗan shafi kansa. Kin gane ko? Kawai ina can ne aka yi min waya wai kuna so ku gudu ku bar gidan nan. Ni kuma da na ankare sai na fahimci shammaci kowa na dawo. Abin mamaki sai na samu kuna nan. Shedan ne ya rinjaye ni akan ki Nasirin. San na yi matuƙar ƙoƙari a kanki, kamata yi ki jinjina mu, zo mu ga goshin. Yana ƙoƙarin kai hannu jikinta. Naufal ya miƙa hannu kamar wanda zai ƙwace ta. Nasirin ta buge hannunsa tana ci gaba da danna wurin da hannu. Mansur, na yarda da kai a duniyar nan. Ban san me yasa zaka bari har ɗaya ya ci galaba a kanka ba. Ni na ce ma kwantar da hankalinka, amma yadda kake yi min kamar baka taɓa sani na ba. A zatona ma wasu ne suke son cin amanar ka. A nan Mansur ya gigice yana ta bata haƙuri, sannan ya bar ta daga ita sai ɗan uwanta. Ya fice ya bar ta daga ita sai ɗan uwanta. Yana ficewa Naufal ya ƙaraso da wuri ya zauna kusa da ita. Sannu Nasirin, baki ji ciwo ba? Sannu kin ji. Nasirin ta ɗan tura hannunsa ta ce, Naufal, me yasa zaka dinga yin nisa kana bari na? Yanzu da wannan mutumin mai warin musuru ya samu nasara a kaina. Gaskiya ni Naufal na gaji da zaman nan. Ka taimake ni ka fitar da ni. Idan ba haka ba zan iya rasa raina. Wannan gida da zaman sa gara zaman mu a can kankiya, tunda za mu fita gari muna jin hayaniyar jama'a. Mansur ɗin nan ba shi da imani, ƙarya yake baya sona. Mai suna mutum ɗaya ne, shine Didi ɗinmu. Naufal, kai wani abu mana, kar na mutu a barka da gawa. Naufal ya girgiza kansa, yana jin saukar kowace kalma ta Nasirin kamar ana buga masa godama. A'a Nasirin, insha Allah ba za ki mutu ba, da ƙafafunki za mu koma gida. Kin ga ina haɗa mana yadda za mu fita daga gidan nan, yasa hankalinsa bai kwanta ba, yake tarwatsa dukkan shirinmu. Amma ki kwantar da hankalin, mu ci gaba da addu'a, insha Allah muke nasara. Nasirin da ta riga ta sa ta ce, wani abu kake yi akan fitar mu? Ka san ya riƙe dole tana son kansa, ya riƙe dole tana son sai ta kure shi. Zan gaya miki kin ji, ni dai ki kwantar da hankali. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun haɗa.